Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman na PAP Hausa. Sunana Umar Isa Dandago. Kamar yadda muka kawo muku tattaunawa a makonnin baya da mai magana na biyu da yawun ƙungiyar Kwankwasiya, Kaftin Mansur Umar Kurugu, inda ya yi magana sosai mai zafi akan ficewar gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar ta NNPP ya koma jam'iyyar APC. To, ɗaya daga cikin 'yan jihar Kano wanda ke cikin jam'iyyar APC ya bara ya zo ne domin ya mayar da martani akan wasu daga cikin abubuwan da aka tattauna a waccan tattaunawar tamu. Kuma kamar yadda tsarin yake, shi ma yana da 'yanci da haƙƙi da dama da zai mayar da martani. Shi yasa muka ga kyautuwar kawo shi wannan teburin domin a tattauna. Kuma bayan haka za mu kalli yadda gwamnatin jam'iyyar su ta APC a ƙasa Najeriya ta Bola Ahmed Tinubu take gudanar da ayyuka, da kuma matsalolin rashin tsaro da suke ƙara ƙamari a yankin namu na Arewa, da ma zaɓen shekara ta 2027. Domin jin ko waye wannan bakon namu, a dakace mu. To, kamar yadda na ce, bakon namu a yau shine Excellency Badaru Mu'azu, tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar GPN, kuma tsohon shugaban 'yan Najeriya mazauna birnin Alƙahiran ƙasar Masar, wato ƙasar Egypt kenan a arewacin Afirka. Kuma ya yi takakkiya ne daga ƙasar ta Masar domin zuwa a tattauna da shi a kan wannan maudu'i da ragowar maudu'an da muka zayyana muku a farkon wannan gabatarwar tamu. Excellency, barka da zuwa shirin PAP Hausa.
Barka dai, Malam Umar, mun same ku lafiya?
Lafiya kalau, ya hanya, ya Cairo?
Alhamdulillah.
Muna godiya a bisa takakkiya da kaiyo daga birnin Alƙahiran ƙasar Masar. Ka zo ka kawo mana ziyara kuma za mu tattauna da kai.
Alhamdulillah.
Akwai tattaunawa da muka yi ta baya-bayan nan da jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar Kwankwasiya, mai magana da yawun Kwankwasiya na biyu, wato Kaftin Mansur Umar Kurugu, inda muka tattauna da shi akan balaguro, ko in ce fitar da gwamna Abba Kabir Yusuf ya daga jam'iyyar ta NNPP ya koma jam'iyyar ku ta APC, wanda suka ganin suka kallon wannan a matsayin zunzurutun yaudara da cin amanar da aka daɗe ba ga irin ta ba. Ka ce wannan hira akwai abubuwa da basu kwanta maka a rai ba, shi yasa muka baka dama domin ka mayar da martani a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC. Menene bai kwanta maka ba a bisa hujjojin da shi Kurugu ya faɗa na cewa an ci amanar su?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sallallahu ala nabiyil karim. Zan yi amfani da wannan dama ne wa duka masu kallon mu murnar zagayowar wannan shekara ta watan Ramadana. Allah ya sa mu yi ibada lafiya mu gama lafiya. Tabbas abin da aka yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasance bai yi daidai ba, da yawa suna tausaya mishi. Hawa suna ganin cewa an ci amanarsa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. A fage na siyasa, idan ka kalli abubuwan, wani wajen za ka iya cewa an ci amana, wani wajen ka ce ba ta ci amana ba. To dai ta dama sunnar siyasa ce haka.
Cin amana.
Duk abin da kai za a maka.
Shi sunnar siyasa ce cin amana?
Sunnar siyasa ce abin da kai wani baya za a maka. Kuma in ce ma cin amanan ma ka gaya mata.
Har da cin
Ana kiranta da suna haka.
To kaga kenan siyasa ta mu bata da tsafta.
Ka gane? Siyasa ta mu bata da tsafta.
Kuma kake cikin ta?
Wannan dalilin da ya sa muka ja baya daga cikin ta kenan. Na jima ban yi program ba, ban yi harkar siyasa ba tun 2003, rabona da harkar siyasa.
Yanzu baka cikin ta kenan.
Mutane suna ta kira na, ina gaya musu ni na gaji, na haƙura. Dalili saboda 2023 kai, I'm really sorry.
2003 ko 2023? No.
Saboda rashin tsaftata yadda ta zama wata iri. Siyasa da muka yi a baya, mun yi siyasa da yardar Allah, mu muka kawo mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau kan kujera a 23.
2003 ba?
2003.
Shekara ta 2003.
Kuma aka zo aka yi aikin da kowa sai da ya gamsu a jihar Kano cewa an samu gwamnati ta al'umma. Ita gwamnati ana yin ta ne fa saboda mutane. Kuɗin al'ummar jihar Kano ne ake baka dama a matsayinka na gwamna ka riƙe ka sarrafa shi yadda ya dace. Kuma a wannan lokaci, cikin ikon Ubangiji, Malam Ibrahim Shekarau Ya zo ya abubuwan da ba a taɓa zata ba ma za a yi.
Kuma gwamnatin tashi ta ƙare ta ɓalɓalce saboda rauni da ake zargin yana da shi, baya iya takawa jami'an mukarraban shi birki, har ake zargin wasu sun ci kuɗi sun tafi, da sauran irin waɗannan.
To, kamar abin da wasu ke gani kenan. Amma duk mai faɗar wannan sai ya shiga tukunna zai san mecece siyasar. Akwai abin da kana ji kana gani, wallahi tallahi Malam Umar, sai dai wuce da baka isa kai komai ba akai.
Saboda sun fi ƙarfin shi Shekaran kenan.
Ba saboda an fi ƙarfi ba.
Aka ce yayi wasu Allah isa.
Ba saboda Ba saboda an fi ƙarfi ba, amana ce aka baka.
a lokacin?
Na taɓa tambayar sani da shi cewa ana ce masa approval. Me approval? Duk wanda ya kawo takarda ga malam zai sa mai hannu, ko gaskiya ce ko ƙarya ce, zai samu abin da zai samu.
Kaga akwai rauni a jagorancin kenan.
Zan gaya maka, ina gaya maka, ka tsayar ka raina tukunna. Da na ce masa, me yasa kake sa takarda ba za ka tantance ba? Ya ce idan ka ce za ka tantance, za ka ƙi saka ta gaskiyar ka sa wata ƙaryar. Misali, abu ne muke yi, kake so sai ka tantance. Ni da nake da misali nake da gaskiya, takardar da zan zo da ita ba na buƙatar wani ya supporting ɗina. Zan je in kai ne. Wanda ya san ba shi da gaskiya, idan zai kawo, sai ya sa da kai da wancan da wancan si supporting ɗin shi. A matsayin shi na gwamna da yake mulkin miliyan 20 da wani abu, mutum miliyan 20 da wani abu, ina yake da lokacin da zai tabbatar cewa wannan ce ta gaskiya, wannan ce ba ta gaskiya ba? Abinda zai iya guda ɗaya ne, shaidu da su zai yadda da su, kuma shaidun nan wata tare da su za a raba.
To don haka An yi masa wayo kenan.
Ka gane kuma gane ba? Kowa ma ana masa wayo a siyasa.
Amma in Kwankwaso ne ba za a yi masa haka ba.
Shi ma aka fi Yanzu ba shi yasa aka jajirce aka kwashe ɗansa ba?
Saboda jajirtacce ne.
Ai ba jajircewa ba ce ba. Abu ne na rashin kaddara. Duk ɗan adam ya san cewa kaddara takan zuwa mai kyau ko mara kyau. Lokacin da muka kada Kwankwaso a 2003, cewa ya yi kuskure da bai je ya ga wasu mutanensa ba. Wanda bai san wannan mutanen ba su ke ba da mulki ba, Allah ne ke ba da mulki. Kuma wannan cewa da yi malam ba shi da kowa sai Allah, ita ce ta kada shi a 2003. Allah ya nuna masa cewa eh, tabbas wanda ake ganin ba kowa nawa ne. Da fasta, photocopy fasta muke a lokacin Malam Shekarau, babu kuɗin da za a buga ta, ba original ba, sai dai ai photocopy kawai a lallaka, A4 ce ake lilika ta.
Saboda ba kuɗi.
Ba da babu kuɗi. Mota guda biyu muke da ita ta campaign. Sai da ran da aka ba Malam Ibrahim Shekarau takara tukunna aka ba shi mota bibut, aka siye ta 1 million 200 A wannan lokacin.
a wannan lokacin.
Ka fahimci magana ta? Allah da ya nuna nasu ne shine ya kawo shi, kuma ya yi aikin Allah.
To amma shi ma Kwankwason Allah ne ya kawo shi, ya dawo a shekara ta 2011, kuma kamar yadda magoya bayan su suke faɗa, ya sauya taswirar jihar Kano, sannan ya gina mutane a cikinsa, har da gwamna Abba Kabir Yusuf, ya ba da gudunmawa, ya ba su gudunmawa har suka zo mulki. Abinda kuma suka saka masa da shi shine suka koma gurin maƙiyansa a siyasance, kamar yadda yake faɗa.
Ka manta Ka manta shi ma wasu ne.
Kuma kai kana ganin kamar ba laifi ba ne.
Injiniya Hamisu Musa ai shi ya kawo shi siyasa. Su Baba Musa Gwadabe su suka taimake shi zama duk abin da ya zama. Amma ko a satin da ya wuce na ji hirar da aka yi da matar Injiniya Magaji, Injiniya Hamisu, tana cewa bai da lafiya, kuɗin maganin shi ma Kwankwaso kasa biya yi. Ina yanzu wanda ya maka wannan, wanda ya kawo kasilar ya zama gwamna ɗin da aka san shi a Najeriya. Ba shi da lafiya, magani ba za ka iya sayan, ina lalacewa da ta kai wannan?
Ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake bayarwa shine gaba ɗayan duk jam'iyyun da ake da su a Najeriya, Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya rasa wadda zai koma illa sai dai ya koma jam'iyyar APC, wadda gaba ɗaya talakawan Najeriya, kamar yadda masu suka suke faɗa, ba suna Allah wadai ga salon mulkin ita jam'iyyar APC. Babu tsaro, yunwa da fatara na karuwa, manoma suna tsitsitsi, abubuwa, tsadar kayan rayuwa, man fetur kaza, babu tallafi nan, an cire tallafi can, kuma gwamna Abba ya rasa inda zai koma sai gurin waɗannan mutane.
To ai jam'iyya guda ɗaya ce Najeriya ɗin, ita ce APC.
Akwai jam'iyyu.
Suna ina?
Suna nan.
Suna ina? Ta da zance suke yi.
Me yasa ka ce jam'iyya ɗaya?
Abin da yasa nake gaya maka, duk wanda kaji ya ce yayi tsalle, wacce ce ta gaske? Jam'iyyar da ake kira ta adawa ita ce jam'iyyar PDP. Haka ne? To jam'iyyar PDP sun riga sun gurguza ta. Duk ɗan PDP yana kai information APC. Ina gaya maka wannan, duk 'yan siyasar nan da kake gani Ba mun saka bane ba, haka suke.
a cikin jam'iyyun adawa.
Kaga siyasar ce ba ta gaskiya ba, ta da ake yi ba.
Siyasar ce ta neman abinci ne, ta a ci abinci ce.
Ok, amma ku jam'iyyar ku ta fi ƙazantar da rashin tsaftar na siyasa tana cikin jam'iyyar ku kenan.
Ba matsala, akwai. Ban ce maka na yadda da wannan.
Ka yadda?
Ka gane ko ba gane ba?
To ya kamata a kauda ita a zaɓe mai zuwa.
Shine to ai yadda za a kauda ita din shine ba a biyo hanya ba. Waye zai kauda ita? Kar ka manta. Zaben nan fa da yawanci kashi 80 na al'umma suke kuɗi suke zaɓa. Wa zai ba su wani abu? Da ni da kai da wancan da wancan za mu sa kishi Najeriya ce a gaban mu. Ya za a gyara domin kai ka ji daɗi, ni na ji daɗi, 'ya'yana su ji daɗi, 'ya'yanka su ji daɗi. Ka gane ko ba gane ba?
Wasu za su iya cewa Kwankwaso shine ya cancanta, shi ya kamata a zaɓa saboda abubuwan da ya yi a Kano zai iya ninka su a Najeriya.
Me Kwankwaso ya a Kano? Ku dinga yin adalci a cikin lamarin. Kwankwaso, idan ka lissafa mana me ya a Kano, ruwa ta kan Kwankwaso ya bar mulki da ya dawo a shekara ta biyu babu ruwa a jihar Kano. Malam Shekarau shi ya gina Tamburawa, wanda tun zamanin Audu Bako ba ƙara gina matatar ruwa ba sai lokacin Malam Ibrahim Shekarau.
Shi ma bai Kano gaba ɗaya ba.
Al'umma me suke buƙata? Eh, ko bai wadatar da Kano ba, amma ya wadatar da abin da zai iya. Da Kwankwaso ya dawo, shi ma sai ya yi wata wacce za ta wadatar da ko da wani ɓangare ne.
Yanzu Ka ce Kwankwaso har ya mulki ya gama bai inganta ruwan sha a Kano ba?
Kaga an samu ci gaba. Bai inganta ruwan sha a jihar Kano, ka gaya ni na gaya maka wannan, duk da aikin sa ne, injiniya ne na wannan ɓangaren, amma babu abin da ya zero a ɓangaren ruwan sha a jihar Kano, nake gaya maka wannan.
To ɓangaren gine-gine fa, an gina gadoji, an raya gari.
Gada ita ce gari? Ba gada ita ce ba gari. Abinda mutane suke buƙata a wannan shine
In ka shiga Kano fa yanzu za ka ga Kano ta sauya, kuma duk abin da Kano ta yi ɗorawa aka yi akan abin da Kwankwaso ya yi.
Kana ji na? Shi mulki ana yin shi ne dan wa? Dan al'umma, haka ne?
Na.
Na farko, al'umma me suke buƙata? Su samu su ci su koshi ma farko, su samu lafiya da zaman lafiya tukunna, sai a yi magana gyaran titi. Ka gane ko ba gane ba? Akwai abu da zaka ce har yau ina yaba Kwankwaso, policy ɗinsa na harkar ilimi. Da wannan ka ce ma sai in yadda da kai.
Ai za muna zuwa kan wannan.
Yawa, amma duk da hakan shi ma a wannan din yayi dodorudo ake cewa. Ka gane?
Ba a yi 100% ba?
Ai ɗari bisa ɗari ba.
An yi rufa-rufa ne?
Abin da ya guda ɗaya ne, da ya tura ɗaliban yana tunanin lokacin zai bar mulki Ganduje zai karɓa. Aiki zai zama Ganduje, in bai biya ba a zage shi. Kuma haka ta faru. Ko a satin da ya wuce na ji Muhuyi Magaji yana ƙara faɗa. Ni ina gaya maka abin da na sani a ɗaliban jihar Kano da suka je Cairo. Wannan ni ganau ne ba jiyo ba. Duka ɗaliban da suke Kano, 'yan Kano da aka kai, abin da kowane yaro ake biya masa daga gwamnatin jihar Kano $18,000 ake biya masu.
Dala goma.
Dala 18,000.
18,000.
Amma abin da ake biyan makaranta dala 8,000.
To ragowar dala 10,000 aljihun yaran take koma?
Aljihun wanda ya kai su.
Waye kenan?
Shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kake faɗa.
Kana nufin
Ni na jawo, ni na gaya wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje wannan. Na ce masa ku turo. Ran da na zo in ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai da muka faɗa da Hafizu, yana deputy gwamna.
Farfesa Hafizu.
Professor Hafizu, akan dambe zan tona asiri.
Saboda shi ma yana dan Kuma yana dan samu shi ma.
Saboda a lokacin yana tare da shi. Lokacin Kwankwaso ya yake. Ka gane ko ba gane ba? Ai saboda in baka manta ba, a nan lokacin ma barin kujerar sai saboda faɗan da aka yi da Ganduje da Kwankwaso. Saboda a lokacin yana die hard na Kwankwaso. Muka zo muka kai, gwamna ya ce min ya za a yi Ganduje, ce masa a turo scholarship su zo su bincika wannan abin. Allah ya ji kan Famsa Gezawa, shi ya zo muka ɗauke shi muka kai shi makarantar. Makaranta suka ce su kuɗin makarantar su haka ake biya, ko a yi ko a bari. Muka ce to shikenan.
Ragowar dala 10,000 ai aljihun ɗalibai kamata ta koma.
To ta ma za ta, me yasa za ta koma ajin ɗalibai? Kuɗin jihar Kano ne.
Ba an ce an tura can ba kenan?
An tura can. To amma menene ka san irin alaƙa da take tsakanin ita makarantar da shi wanda ya tura su? Ai ana faɗa ana ƙara faɗa, ita wannan fa Kwankwaso da ke tura ɗalibai business ne.
Business.
Ko warai kuwa. Wallahi billahi babu ɗalibin da aka kai aka biya masa daidai abin da gwamnati ta biya. Wallahi akwai wani abu.
Ka rantse fa.
Na rantse tsarkin mulkin Allah, idan Kwankwaso ya isa ya zo ya rantse a wannan wajen, ya ce ɗaliban da suke kaiwa, ya rantse da tsarkin mulkin Allah ba a ƙara wani abu akai.
To a yanzu ba ma iya lokacin da yana mulkin gwamnatin jihar Kano ba, har bayan ya sauka, Kurugu ya faɗa, ɗaya ma jami'in nashi Honorable Habibu Salim Lumu ya faɗa, ya ce tara kuɗi suke yi a ƙungiyar Kwankwasiya su ƙara tura Su ƙara tura 'ya'yan talakawa.
Allah zance suke, ina suke da kuɗin da za su tara? Ba su da komai, ba su da wani kuɗi da su Wallahi zance yake, ba su ƙara tura kowa ba sai lokacin da Abba ya zama gwamna.
'Ya'yan mai faskare, 'ya'yan mai
Kuma target ɗin kenan akan idan aka tura Allah ka rabu da su.
Ba su tura a 2019 ba? 2020 Lokacin COVID akwai waɗanda sun je India suna karatu, aka yi lockdown na duniya.
Haba. Ina yara? Su wa'annan su ne da aka samu rigima a yi. Ka gane ko ba gane ba?
Da kuɗin Kwankwasiya aka tura su ba na gwamnati ba.
Da aka ce Ganduje da aka je Da aka je Ganduje ce zo ya biya wannan kuɗaɗen ai. Ganduje sai da ya faɗa ya ce abinda ake biyan gwamnati, abin ake biyan gwamnatin jihar Kano almost 2 billion.
Kuɗin scholarship. Wannan abin da ya fara haɗa su da Kwankwaso rigima kenan. Ganduje a ƙarshe duk shi ya biya wannan kuɗin, kuma ko satin da ya wuce na ji Muhuyi Magaji ya ƙara faɗa, saboda shi ne anti corruption.
Ganduje ya biya wannan kuɗin?
Ganduje duk ya biya wannan
Wasu fa an ce dai haƙura suka yi da karatun saboda Ganduje ya ƙi biya.
Wallahi zance suke. Ka san baka sani ba, ita ƙiyayya ƙiyayya ce. Ko mutum me ya maka, idan kana ƙinsa kana ƙinsa. Kuma abin da muka ba Ganduje shawara kenan a wannan lokacin, idan zai biya wa yaran nan, ya ce musu kowa ya withdrawing. Su san cewa ba Kwankwaso bane da yake biya musu. Ai su har yaran suka gama da su Kwankwaso ne yake biya.
Kuma Ganduje ne ya biya.
Ganduje ne ya biya, wallahi. Ni shaida ne.
In tambaye ka kafin mu tafi hutun rabin lokaci.
Bismillah, ina jin ka.
Tsakanin Ganduje da Kwankwaso, wa ya fi farin jini a siyasar Kano?
Kwankwaso.
Yawwa.
Farin jini kace? Kwankwaso. Kuma shi kuma farin jinin da kake gani, duk mun san yadda ake yi.
Kamar yaya kun san yadda aka yi?
Kaga da ana cewa yana zuwa Indiya ba, ko ba gaya maka ba?
Yana da yana kai ɗalibai Indiya.
Ba ga idan yau muka gaya masa. Idan to ni da kai yau muke wannan magana, Rabi'u Musa Kwankwaso, idan ka isa ka cire jar hula ta wata ɗaya ka gani. Ni da shi muke wannan magana.
Menene alakar kuma cire jan hula da farin jinin shi a Kano?
To shi ne ai sai ya gwada ya gani, ya saka fara. A gwada a gani, mu sai mu gani, ka gani cewa da gaske farin jinin daga Allah ne ko kuma akwai wani ba ƙasa.
Kana nufin an ɗan yi biye biye kenan?
Na gaya maka.
Wannan jan hular ba ta Allah da
Ali Baba yaushe yake gaya muku, yace da da su ake zuwa.
Wannan ɗan farfaganda ne. Ya za a kai da Ali Baba?
Wani farfaganda? Yace da da su ake zuwa.
Ya za a yi kai da Ali Baba?
Ni shi ga ne ba je ba, ai tunda an je da shi.
Yan Kano suna ce mai ɗan farfaganda.
Tunda da shi aka je, ni ban gani, ban je ba, amma muna zargi.
Sanda yana tare da Kwankwaso.
Ka gane?
Ba irin yaban da bai mashi ba. Ya ce Kwankwaso ya je ya ja sallah a harami. Laraba suna kuka saboda kira a Kwankwaso.
Wallahi.
Kuma mu ba mu ga bidiyo ba. Na biyu ya koma gurin Ganduje. Da ya koma gurin Ganduje, ba abin da bai faɗa against Kwankwaso ba. Ba abin da kuma bai faɗa na wanke Ganduje ba.
Malam, Malam Umar, duk abin da ya shafi duk abin da ya shafi addini, Kwankwaso yayi nan, shi yayi nan.
Ta yaya za ka yarda da irin wannan mutane? Kamar yadda mutane
Amma na masa murna wallahi, kuma na gaya masa wannan ni da shi one on one, shawara uku na bashi. Babu abin da ba zai iya zama a Najeriya ba. Dan adam ne mai ƙwazo ne. Yau idan aka yi abu a Lagos ya tashi ya tafi saboda yan arewa nan, ba ƙaramin kankaro masa mutunci yake ba. Kuma muna son irin su. Amma abu uku da sai ya gyara su. Na farko, ya daina raina malamai. Ko ka ƙi ko ka so, sunansu magada annabawa. Ko da akwai na kirki, akwai ba na kirki ba. To ba duka aka tada aka zama ɗaya ba. Na biyu, ya daina raina magabata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mana yi ba shi da alkhairi wanda baya ganin girman gemu. Na uku, ya cire san rai. Dan wannan babban abin da yanzu abin da ya faru kenan, sarran ya kawo sai ya kafa Abba.
San rai.
Ƙwarai kuwa. Ai akwai wanda suka fi Abba cancanta a cikin tafiyar.
Mutumin da
Shi ya sani.
Amma Abba
Wanda yanzu dan Allah dan Annabi.
Abba sabon jini.
Wanda ya bar gwamna, ya bar deputy gwamna, yana kan kujerar deputy gwamna.
Yana da kai.
Ya sauka da kan kujerar nan saboda kai. Dan Allah dan Annabi, idan kai ne wa za ka sa takarar gwamna? Hafizu.
Ba yayi rawa.
Amma wannan abin
Yayi rawa da ba a bashi ba ya koma, an yi testing loyalty din shi.
Ehe, da ba a bashi bai koma.
Da ba bashi bai koma kuma bai samu.
Amma a wannan lokacin da an tafi, to ai abin da an nuna masa bai da muhimmanci ne. Shi yasa nake ba wa wannan deputy gwamna na jihar Kano shawara shi ma. Wallahi, wallahi, wallahi ka haƙura.
Comrade.
Ka zauna lafiya da kai da mai girma gwamna. Idan ka ce za ka yi abin da Hafizu ya yi, wallahi tallahi tarihin kamar sai an soke shi a siyasar jihar Kano.
Bari mu je dan hutun gajeren rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za mu faɗaɗa tattaunawa zuwa ga ƙasa Najeriya gaba ɗaya da kuma yankin Arewa. Kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin Pap Hausa tare da ni Umar Isa Ɗandago, kuma bakon namu a yau shine Excellency Badar Ma'azu, tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar GPN, wanda kuma shine tsohon shugaban 'yan Najeriya mazauna a birnin Cairo da ke ƙasar Masar. Idan muka dawo, shirin Pap Hausan zai ɗora.
Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda safin sada zumunta yake. Sai ku bi, ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barkanmu da dawowa shirin Pap Hausa, sunana Umar Isa Dandago, kuma bakon namu a yau shine Excellency Badaru Mu'azu, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar GPN. Excellency, barka da dawowa.
Barka mu da dawowa da
A tattaunawa mu, sashin farko na tattaunawa wannan, ka yi barin wuta akan Kwankwaso. To amma akwai abin da ya kamata mu tattauna yanzu akai, shine ita jam'iyyar nan taku ta APC, tunda kai mamba ne na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Jam'iyya ce wadda yanzu haka tana da gwamnoni akalla 30, wasu ma suna ganin kamar sun kai 31, wanda kowane gwamna daga jam'iyyarsa sai ya tsalle ya koma ita jam'iyyar APC. Ba mu san dalili ba. Wasu suna yaɗa jita-jitan cewa kuɗi ake ba su suke koma APC, wasu suna yaɗa jita-jitan cewa ana yi musu alkawari ne da roman baka, wasu yana yaɗa jita-jitan cewa duk gwamnan da kaga ya tsalle ya koma APC akwai wani alkawari da aka yi mashi, ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. To amma 'yan adawa, ko a jiya an yi wani taro a nan Abuja inda 'yan adawa suka haɗu suka yi tofin alatsi ne ga sabuwar dokar zaɓe da aka fito da ita, kuma suka ce su taron da suka yi ne sun yi shi domin ya ƙwato 'yancin dimokuraɗiyyar Najeriya da gwamnatin ku ta APC take ƙoƙarin turawa cikin kududdufi kuma ta sa ƙasa ta binne. Ga matsalar tsaro a Najeriya, ga talauci, ga wane ne. Anya kuwa jam'iyyar ku za ta kai labari a zaɓe mai zuwa?
Insha Allah za ta kai labari.
Ta yaya?
Yawwa. Shi a koda yaushe idan kana neman kai magani na cuta, da zafi ake samun shi. Bola Ahmed Tinubu ya zo ya karɓi wannan ƙasa a hannun shugaba Muhammadu Buhari, wanda shi ma ya iyakacin yinsa tun da ake ba a taɓa sabawa da shugaban da ya kashe harkar tsaro kuɗi ba a Najeriya kamar Muhammadu Buhari. Amma an kasa samun kan bakin tsaron.
Saboda me?
Dalili abin ne ba wanda zai iya baka tabbas akan menene problem nan. But amma hanyoyin da aka bi ne muke ganin kamar ba a bi su yadda ya dace ba. Hatta shi ma kuma Tinubu da ya zo ya yi ƙoƙarin tafiya akan wannan hanyar. A ba da kuɗin yadda ya kamata a biya, a sai kayan aiki da waye, amma duk an ga abin har yanzu ba a samu abin da ake fito ba. So ina tabbatar maka cewa in Allah ya so ya yarda, da yardar Allah, yadda nake ɗan zaton wasu abubuwa da za su kasance, in Allah ya so ya yarda, daga nan zuwa wata 6 harkar tsaro ta kashi da an gama.
Zato baka da tabbas.
Insha Allah.
Saboda sojojin Amurka sun zo Najeriya ne, ko kuma saboda me kake wannan zaton?
Ka san ita harkar security ba za ka fito ka ce wani abu ba. Su suka san me suke, amma da dukkanin alamu take-taken su da muka gani, muna ganin insha Allah sun ɗauki shawarar da abin zai canza zani yanzu.
Ka ɗan ji wasu rahotannin sirri ne daga su jami'an tsaron ko wanda suke ba da umarni a ɓangaren tsaron?
To, ni ba jami'in tsaro ba ne ba, bari in ce maka na ji. Amma dai muna sa ran in Allah ya so ya yarda, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, harkar tsaro ta zo ƙarshe matsalar ta a Najeriya da yardar Allah. Insha Allah.
A matsayin mu na musulmai, idan muka yi addu'a Allah yana amsawa. Mun san kuma Allah zai kawo ƙarshen wannan tsaron. Amma magana ka ta farko nake so in fara addressing, sa rai, hope kenan.
Eh, yawa.
To shi hope shi kadai ba iya magance matsala.
Haka ne. To Akwai abin da
addu'a tana magancewa. Addu'a tana magancewa, mun yadda ko? Addu'a tana magancewa, amma hope kadai baya magancewa. Sai an yi aiki.
Hope yana kai yana magancewa. Saboda ai Allah ya ce maka yadda ka zace shi haka yake. Yau idan kana tunanin zaka je ka ga mai magani, ka sa ran zaka samu lafiya, Allah zai baka lafiya. Amma in baka sa ran zaka samu ba, zaka samu ba.
To su jami'an?
To su ma jami'an da aka sassaka yanzu, gyaran gyare-gyaren da aka yi, kamar wannan Christopher Musa, ai kowa na zaton cewa zai yi abin da ya dace, kuma ana yaba masa. Malam Nuhu Ribadu, idan kana magana a harkar tsaro a Najeriya, idan za ka irga mutum uku intelligent, yana cikin su.
To shi ana ganin aikin shi kuwa?
Kuma Ana ai, to ai shine din yanzu yake aikin, shine abin da ake magana yanzu. Bari in baka misali. Lokacin da aka kama yan wane ne, yan wane ne, sai da suka yi wata 3, wata 6 ba iya karɓo su ba. Amma yan Kebbin nan da aka kama, a cikin kwana 3 aka karɓo su.
Ok, wasu suna zargin fa an ba da kuɗin banza.
Ko ma me aka bayar, ka fahimci magana ta.
Ko ma me aka bayar?
Ko ma ba 'yan Najeriya ba ne ba?
Dokoki na gwamnati sun haramta bawa 'yan ta'adda kuɗin fansa.
Tambaya ne, ba 'yan Najeriya, idan akwai 'yarka a ciki, da a bayar a karɓo ta ko a barta, wanne yafi?
Wato kana nufin cewa ba da kuɗin fansa wa 'yan ta'adda ba laifi In dai gwamnati ce ta yi?
Ni ban ce maka Ban ce maka ba da kuɗin fansa ba laifi ba ne ba. Amma da a bar yara a hannun wulaƙantu, gwara da hanyar da za a bi a karɓo su.
To da a ba su kuɗin fansa, da a ɗauki matakai a maganin su.
Yaran nan da kake gani an karɓo. To ai shi yasa matakan sai ka ɗauka daki daki.
Sai an ba su kuɗi?
Harkar tsaro a Najeriya da kake gani fa ba mutum ɗaya ba ne ba, ba mutum biyu ba ne, ba mutum uku ba ne ba. Mataki ne wajen guda 12 wanda idan za mu fara magana su, wallahi ba za mu gama ba a nan wajen.
To da gaske a cikin
Masu unguwanni sai sun yi nasu, hakimai da dakatai da sarakuna. 'Yan gari sai sun yi nasu, malamai sai sun yi nasu, gwamnati sai ta yi nata. Ka gane ko ba gane ba?
Okay.
So yadda muka ɗauko abin, gwamnati kawai aka saka a ido. Ka gane ko ba gane ba? To amma a yadda muka ga abin ya canza, akwai alaka da gwamnati yanzu take yi da wasu malamai. Akwai alaka da take da wasu sarakuna. Dalili, ba duka za ka ɗauka kai mu'amalar da su ba. Akwai nagari, akwai ba nagari ba su ma. To wannan hanyar muke ganin cewa an ɗauko hanyar da za a yi wanda kuma sojoji su ma za su zo su yi lugudai.
Yanzu in tambaye ka, da a ce an bawa 'yan ta'adda kuɗin fansa, da a ce sojoji sun je sun yi lugude, sun ragargaza 'yan ta'addan da koma waye suke tare da su a wannan lokacin, an ceto mutanen da suke tare da su, wanne ya fi?
Abin da ya fi, a fara karɓo yaran tukunna, sai a je a yi lugude. Saboda ran wannan yaran da kake gani guda aka kama, maybe akwai shugaban ƙasa a cikinsu, maybe akwai minista a cikinsu wanda zai amfani ƙasar wataran.
Ta hanyar
Idan aka je aka yi lugude aka kashe da su da 'yan ta'addar da su, me amfanin sa?
Da dama ba ina cewa a lugude a kashe su da 'yan ta'addan ba.
To me kake?
A ɗauki matakai wanda za a yi maganin matsalar gaba
To ai shi ne matakan, a fara karɓo su zama suna gida tukunna. Ɗana baya gida. Maimakon in caccaki gwamnati, gwamnati ta karɓo shi ta kowace hanya aka karɓo shi ya dawo gida tukunna, sai mu bi hanyar da za a yi lugudan ta koya a karɓo su.
To me kake tunanin za su yi da wannan miliyoyin kuɗaɗen da ake kai musu? A In aka ba su a kuɗin fansa.
Allahu a'lam. Allahu a'lam.
Masu masana tsaro suna cewa wannan kuɗaɗen za su taimaka musu wajen siyo makamai. Makaman da suka fi na jami'an gwamnatin.
To ni ba jami'in tsaro bane ba, bani da idea na me za su yi, kuma ban taɓa shiga harkar su ba.
Jami'an sojojin Najeriya.
Amma ina gaya maka ne, ni a waje na ɗan siyasa, dan da aka kama ya fi min muhimmancin ko me zan bayar a karɓo shi akan a bar shi a hannun 'yan ta'adda.
Masana ne suke faɗa haka.
Saboda shi yana da haƙƙi a kai. Allah zai tambaye ni ranar gobe kiyama akan haƙƙin wannan yaro da aka kama da ban karɓo shi ba. Ka gane ko ba gane ba? Kuma idan ka ɗauka cewa a zamanin Rasulullah alaihi wasallam shi ma ai ana bada kuɗi a karɓo ribatattu, ana siyan bayu saboda amfanin su. Ka fahimci magana ta?
Amma wancan abin daban da wannan.
Ai shigan abu ɗaya ne yake tafiya.
Wancan Wancan issue ɗin bayi daban.
Ka gane?
Wannan mutane ne masu yanci, suna da iyayensu da ƴan uwansu, suna rayuwarsu. Aka kama su aka kai su daji. Shikenan sai gwamnati
To ran da aka masa daji ba zama sun zama bayi. Tunda bayin wa'ancan ne. Ka fahimci magana ta? Ai da san abu ɗaya kake magana. Wulaƙanci ne a duniya, ba a addini bai da ɗan adam ya wulaƙanta ba. Ɗan adam yana da daraja da kima da dole mu kare ta.
To a yanzu ana ganin ana take haƙƙin ɗan adam.
Ka gane?
An wulaƙanta daraja da muhibba da martaba da Allah ya yi wa ɗan adam a Najeriya wannan lokacin. Kuma wanda suke mulki a nan su ne jam'iyyar ku ta APC. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya, Amnesty International, ta ce gwamnatin ku ta APC ta gaza wajen kare rayuka da ba da tsaro ga talakawan Najeriya.
Idan kana mulki ba
Wannan dalilin ya kamata a fahimtar wasu, wannan dalilin ya kamata a ce gwamnatin ta haƙura ta ba wanda za su iya.
Idan kana mulki ba a saurara ƙungiya. Akwai ƙungiya da take da hadafi na ta cimma wata manufarta.
Me kenan?
Yawwa. Amnesty International sau nawa ta faɗa ƙarya a duniyan nan?
Baka yarda da ita ba?
Ƙwarai kuwa. Ai ƙungiya ce ƙungiya ce.
Ba saƙonsu sai da zakara. A nan inda kake zaune mun zauna da mai magana a shugaban hukumar Amnesty din ta Najeriya, Isa Sanusi, yake cewa suna da mutane da suke ba su rahotanni daga sassa na Najeriya.
Wane irin ba Akwai abin da za su iya faɗa ya zama gaskiya, akwai abin da za su faɗa ba daidai ba ne ba. Ka gane ko? Ni akwai shi abin da nake magana kenan. Shi yasa muke magana harkar mulki is not easy, mutane ne suke kallon shi
So idan suka soki gwamnatin ku Idan suka soki gwamnatin ku, gaskiya ne ko ƙarya ne?
Za su soka mana, me zai hana? Gwamnati na da kuskure, ni ma na faɗa da kaina akwai kurakurai a cikin gwamnatin APC. Ba su ba kawai. Ni ma na yarda da wannan, akwai kurakurai a cikin gwamnatin APC, amma dama haka Allah ya dan adam, babu wanda yake ta goma. Ka gane?
Na'am.
Akwai kurakuran dan adam zai iya gyarawa, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Kuma duk jam'iyya idan ba a adawa, ba a nuna mata gyaran ta, ba za ta gyara ba. Ba ta san ma wani lokacin tana yi ba.
Ka yadda gwamnatin APC ta gaza a fannin tsaro?
Ban ce ta gaza ba 100%. A wajena gwamnatin APC na yin 50% na harkar tsaro, wanda kuma muna sa ran, kamar yadda na gaya maka, in Allah ya so ya yarda, shi ma za a kawo ƙarshen sa.
Talauci ya ƙara a gwamnatin APC, a ƙarƙashin gwamnatin APC.
Eh, gaskiya akwai wannan, ka gane? Wanda kuma ba gwamnatin APC, din duniya talauci ya ƙaru.
Har har inda kuke a ƙasashen waje?
Mu da muke Kwarai kuwa. Ina gaya maka.
Komai fa tsaf A ƙasashen ku na Masar komai tsaf tsaf.
Komai ya tashi. Wallahi tallahi, idan zan gaya maka wasu abubuwan yadda muke siye su a can, zaka sha mamaki. Ya fi nan ɗin.
Amma ai da kuɗin. Amma ana sana'a, ana samun kuɗi. Nan mutane ba sa
Nan ma ana sana'a, ana samun kuɗin. Matsalar mun mai da kanmu ci ma zaune ne. Wasu daga cikin mu, mutum ba zai je jira yake sai wani rabi ya dawo, wani rabi ya ɗaga maka ba. A'a, ka tafi ka nema. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaya mana, yace arziki na duniya kashi 80 yana kasuwa. Me yasa? Saboda kayi karatu zaka ce sai ka samu aikin gwamnati, sai kayi aiki a wane ne? Da abin da Allah kalilan. Ni da na fara kasuwanci ba ni da jari. Duk wani kasuwanci da ake, babu wanda ban yi ba a duniyan nan. Dan kani dillaji ake min kasi.
To kasuwa ka je ka fara dako?
Na yi kasuwanci sama da kala 30 da wani abu.
A'a, dangin ku ba masu kuɗi bane ba? Ba iyayenka ne suka baka jari ka je kasuwa ka fara sana'a?
Iyayena ba masu kuɗi bane ba. Mahaifina ɗan siyasa ne, kansila ya tun 1952, tun ba gwamna. So kuma a haka dama su dama kadimin nas ne, masu kyautata wa al'umma, masu hidimta al'umma. Kuma haka muka tashi magada. Da kaina nake tafiya in je in nemo abin da zan zo in taimaki mutane. Duk sana'a da ka gani ta kaskanci, babu wacce ban yi ba.
Dako a kasuwa?
Na yi dako, na yi karuwa, na yi sai da rake.
Garuwa shine tura ruwa.
Na yi ɗinki, ka gane? Na yi sai da ɗan kunne, na yi sai da glass, ka gane?
Ka yi talla akan titi? Kana siyar da
Na yi talla akan titi, na yi tallan lamurje tun kafin a fara fiye wata. Ruwa da ake kulla shi a A farar leda, haka muke kaiwa stadium.
A farar leda.
Ta Kano Pillars wannan, ta kan Airport Road.
Ƙofar Mata? Ok, ta Airport Road, Sabon Gari.
Sabon Gari. Ka gane ko ba gane ba? It's not easy. Duk wanda kaji an ce wani baban za ba haka ne. Ba za mu zauna ba, mutum yana jiran sai ka je ka samo, yana kwance ka bashi, ka ce wani ta nan wai zai progress. Ta yaya? Wannan shine kalubalen da muke samu al'ummar arewa. Mu fito mu nema, Allah zai maka.
Yanzu misali a jihar Kano, yankuna irin su jihar Kano inda alhamdulillahi babu matsalolin tsaro, in ka gaya wa matasa cewa su je kasuwa su yi dako, su je su fara ƙananan sana'o'i, wasu za su ce ba laifi. Amma idan ka faɗi wannan magana ga mutane 'yan Zamfara, Kebbi, Sokoto, Katsina da sauran gurare, Neja, irin wannan, za su ce maka to ai su an hana su fitowan ma, wasu ma an kore su daga gidajen, suna IDP camps, matsugunan 'yan gudun hijira. Ina magana za su je su yi sana'a?
To dole sai sun zauna a jihar su? Duk ba a Kano suke ba? Ka gaya min dan Zamfara da waye wanda ba dan Kano ba. Duka a Kano, arewa dai a Kano take. Idan can an toshe maka, ka tafi wani wajen. Mu ba hijira muka yi muka tafi Masar ba? Ko ba haka bane ba? Wata ƙasa ma.
Ka ba hijira ba, jirgi kawo ka tafi.
Jirgi ai hijira ne.
Kaga ba Hijira.
Ai hijira ka tashi daga nan ka koma nan.
Da kafa ka tafi.
Migrating ne ai, yalla bai. Ka tashi daga nan ka tafi wani waje, duk hijira sunanta. Ka gane ko ba gane ba? Nema ne ya kai ni. Kuma ban fasa ba, kamfani na guda uku. Kuma duk wanda ya san ni, ba na bacci na awa 6 a rayuwa.
A yanzu ko a da?
Har yau har gobe.
Baka baccin awa 6?
Na fi shekara 17 bai baccin awa 6 ba a kwance.
Kana nufin in mutum ya kuɗi ma ba hutun kenan?
Ina hutun yake? Yanzu ba ya gaya maka Aliko yana bacci?
Baya yi.
Awa 4 dole likita ya bashi, wanda dole ne sai ya yi wannan baccin na awa 4 a rana. Ka je ka gani, yana kwance akan kujera da malam malam masu yara suna zaune a ƙasa. Daga ya ɗaga waya nan, ya ɗaga waya nan, haka ake yi 24 hours. Wannan awa 4 ne da aka ce lallai idan bai bacci ba, to ita ce za a killace shi ya je wannan baccin.
To wato da mutum ya zama mai kuɗi ma gara ya ci gaba da zama a kwamar ɗinsa kenan.
Ta yaya za ka ce ya zai
Saboda ya dinga ɗan samun isasshen bacci.
A'a, ba ma ai isasshen bacci ka zo yi duniya? Ba nema ka zo yi ba, ibada ce shi ma neman kuɗin.
Na.
Usmani ba su suka ba da raƙumai dubunnai ba lokacin da ake fatara? Ai amfanin dukiyar kenan, Allah baka taimaki al'umma.
Sai da
Ko?
Haka ne.
Amfanin dukiyar kenan.
Minti ɗaya biyu ne ya rage mana. Jam'iyyar ku ana zarginta da cewa ta takure 'yan adawa. 'Yan Rufa'i, su Malami da sauransu. An cizguna, an kai su, an gurfanar da su a gaban kotu, an kama su ne saboda kamar ana musu kallon suna zama barazana, musamman shi 'yan Rufa'i, ga ita gwamnati. Sai aka zo aka abin nan ɗinsu.
Wacce ce barazanar? Ina yanzu Rufa'i me zai iya canzawa? Magana ce guda ɗaya. Ni zan ba shi shawara. Na san shi kuma na taɓa gaya masa, kuma zan ƙara faɗa a midiya yau.
Kuma ma kuna zaune a gari ɗaya ko a Cairo duk kuke?
Yawwa, eh, muna zaune kuma mun gaya masa, muna gaya masa. A rayuwa kuma yana da lokaci. Akwai naka, akwai lokacin wani. Duk lokacin da Allah ya baka dama ya ara maka, ka kwantar da kanka, saboda ran da wannan dama ba ta nan ka zauna lafiya.
Lokacin da El-Rufai yake da dama, babu wanda bai ci mutunci ba. Dattawanmu na arewa haka ya ce ba su da mutunci, ba su da wane ne, ba abin da bai faɗa ba a media. Ya ce su waye wasu dattawan arewa, shi kanshi ya kai shekara 60, in sun isa su tsaya takara, in sun isa su yi kaza. Ka gane ko ba gane ba? Kuma abin da na gaya maka kenan, inda suka haɗu da Kwankwaso kenan. Rashin ganin girman na gaba na farko kenan. Na biyu, duk abin da ake cewa guda ɗaya ne. Duk wanda ya aikin gwamnati ya kai shekara 1, wallahi tallahi Malam Umar, idan gwamnati tana so ta kama shi da matsala, ta same da matsala, sai dai mata ga dama ba. To kai kayi shekara 8, da yawan nan 'yan siyasan nan 90% ɗinsu ɓarayi ne. Wa'anda idan sun sata, wasu za su yi gum da bakinsa suna ci, babu wanda zai takura musu. Wasu kuma azaltakan sa su fito su dinga ɓaɓatu, sai a tono da abin da suka sata ɗin. Ni ba Allah Masar ba ne ba, amma ni zan iya maka rantsuwa akan El-Rufa'i da yake cewa bai ci dukiyar wannan ba, in wani oda ya sata. Amma ba ni ba zan gaya maka ba tunda za a je kotu ko? To idan aka je kotu, wannan abin da zai fito, saboda gwamnati tana da evidence a hannu wanda za ta iya proving. Ka gane ko ba gane ba?
Na gane.
Yawwa, na farko kenan. Na biyu, abin da ya jefa shi a cikin wannan abin, hasada.
Ake masa hasada ake masa.
Shi yake wa hasada. Malam Nuhu Ribadu abokinsa ne tintini. Allah ya bashi dama ya zama gwamna, ya ƙiya harka da Malam Nuhu Ribadu nan. Malam Nuhu Ribadu ya tarkace kayan sa ya koma gefe yana kallo. Tun da gwamnati Nasiru El Rufa'i ya zama gwamna, ka taɓa ganin Nuhu Ribadu ya je ofisinsa ko ya je Kaduna wajensa? Babu. Ya haɗa bari ya bar su ya ji daɗi lafiya. Ya gama mulkinsa. Yanzu kuma Allah ya ba su Nuhu Ribadu dama. Kullum Malam Nasiru ba shi da abokin zagi sai Nuhu Ribadu. Wannan irin abu ne. Kuma yana cewa abokinsa ne.
Yana zargin
In baka manta ba, a ƙarshe yanzu gashi irin wannan babatin ya je ya jefa kansa a masifa. Abu biyu kawai da El-Rufa'i ya faɗa ya isa a ɗaure shi sai igiya ta yi rara wallahi. Yadda ya ce yana tapping ɗin recording ɗin, suna yi recording ɗin NSA. Ka san me NSA kuwa? National Security Advisor ake magana. Shine ƙarshen tsaro fa a ƙasar. To in dai kwa za a yi iya recording ɗin wayarsa wani ya yi, to ai ba mu da tsaro. Ka gane ko ba gane ba? So don haka ya zama wajibi gwamnati ta sa Nasiru El Rufa'i ya nuna proof da yasa yake tapping. Sai kuma daga nan sai a ga ya za a yi maganin wannan proof ɗin. Dole sai an wannan tambayar a kotu, ko ya ki ko ya so. Ka gane ko ba gane ba? Haka kuma magana ta biyu, ya ce wannan an kawo wani acid. Shi ma wannan ba ƙaramin abu bane ba. Sai ya nuna proof na inda aka kawo acid ɗin. In ba haka ba, wannan abubuwan guda biyu, wallahi tallahi ba wanda ya isa fitar da Malam Nasir El Rufa'i daga gidan yari. So kuma duk hasada ce ta kawo wannan.
Sheikh Badar Kano, lokaci yana cin mana. Muna godiya sosai da aka bamu lokaci aka ka ziyara, kuma muka samu muka tattauna akan wayannan muhimman al'amura a shirin Pap Hausa. A sakan 10, me za ka iya cewa?
To, ina so in ba da shawara ga al'umma ta al'ummar jihar Kano da al'ummar musulmi baki ɗaya. A siyasan nan, kada ka ɓata lokacinka akan wanda ba zai ɓata lokacinsa ba kanka ba. Musamman jihar Kano, kasuwanci ne a gabanmu. Mi kasuwancin mu, idan muka zo ranar zaɓe, mu zaɓi wanda ya kwanta mana a rai, mu koma gida.
Wanda ya cancanta ne.
Wanda ya cancanta.
Shikenan.
To saboda haka ne, kuskure ne. Wanda ya cancanta, mu koma gida. Kar ka yadda saboda wani a ji maka ciwo, dan shi ba zai a ji maka ciwo akan ka ba.
Haka ne.
Wannan abu da ake muku propaganda, wannan mutum yana fuskar tausayi, Kwankwaso an zalunce shi, ayiwa shi ma ya zalunce wasu. Kamata dini ne ta danu.
Excellent.
Kamata dini ne ta danu. Don haka duwa wani magana abin tausayi bane ba. Wannan abu da suka yi, yana tunanin cewa yayi. Ni kuma abin da har yau nake neman alfarma, dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, yadda Kwankwaso yake wannan magana, ka fito ka faɗa abin da suke zuciyarka, abubuwan da ya samu daga lokacin da ka hau gwamnati zuwa yanzu. Daga nan mutane za su gane cewa da gaske mai kishi ne ko mai kishin aljihunsa ne.
Muna godiya sosai, Excellency Badar Mu'azu, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar GPN, kuma tsohon shugaban 'yan Najeriya mazauna Masar. Mun gode sosai, Sheikh Badar Kano, da aka samu aka shigo. Muna fatan nan gaba in an samu wani lokacin za a ƙara lekowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin dukkan wanda suka ɗauki nauyin wannan, to a madadin duka waɗanda suka bada gudunmawa wajen kawo muku wannan shirin, sunana Umar Isa ɗin da nake cewa a huta lafiya.